Matsalar da ƙasar nan ta faɗa a kai, abu guda biyu ne ya haddasar da ita, wato manoma da makiyaya, masu kiwo ne da kuma masu noma. An kasa tsayawa a daidaita tsakaninsu, magana ta girma ta girma har wannan harkar ta ta'addanci ta faru, har abubuwa suka bi suka taɓarɓare. Wannan lambar yabo tana nufin wato wani mataki ne aka ɗauka yanzu na ƙarin ƙara tashi tsaye akan gwagwarmaya da kuma ƙwato ma wato wanda bai da ƙarfi haƙƙin shi. Wato wannan wani dama ce na samu domin in ƙara wakiltar al'umma a dukkanin sassa na daban-daban na harkokin wato zaman lafiya, harkokin inganta wato tsaro, daidaita bambance-bambancen da ke tsakanin mutane da kuma ƙara ba su ƙwarin gwiwa akan yanda za su iya gina gobensu.
To a matsayinka na wanda aka karrama a wato ta wannan lambar yabo da aka baka, wani irin aiki ko kuma gudunmawa ka bayar wajen tabbatar da cewa an samu zaman lafiya da kuma haɗin kai a Najeriya?
Ai to babban abin da ake buƙata bai wuce a zauna a tattauna wasu matsaloli da suka faru ba. Idan kika duba asalin wato matsalar da ƙasar nan ta faɗa a kai, abu guda biyu ne ya haddasar da ita, wato manoma da makiyaya, masu kiwo ne da kuma masu noma. An kasa tsayawa a daidaita tsakaninsu, magana ta girma ta girma har wannan harkar ta ta'addanci ta faru, har abubuwa suka bi suka taɓarɓare. To wannan dama ce da gaɓa ce ta yanda dukkanin wato inda na ga wata damuwa ga cikin al'umma ko kuma wani abu da yake ƙoƙarin raba kawunan su, zan iya kiran su in zauna da su mu tattauna, sannan kuma zan iya bin kadin abubuwan da suke faruwa wurin ganin cewa an yi ma mutane adalci, musamman masu ƙaramin ƙarfi.
To a halin da ake ciki yanzu, ko in ce halin da Najeriya take ciki a daidai wannan lokacin, musamman ma idan muka dubi matsalar tsaro da kuma rarrabuwar kawuna, menene kuke ganin ya kamata a fi mai da hankali akai domin samun zaman lafiya mai ɗorewa a Najeriya?
Babban abin da ya fi kamata a mayar da hankali, kamar yadda na faɗa miki, cewa a zauna tsakankanin waɗanda suke da matsaloli domin a warware matsalar. An bi hanyoyi daban-daban na ganin cewa an magance ta'addanci, amma abin ya gagara saboda mutanen da muke rayuwa da su, muke zama da su babu dare babu rana, su ne suke ƙoƙarin tallafa ma waɗannan abubuwa suna ƙara lalacewa. So duk inda aka samu wato nasarar daidaita matsalolin da ke tsakanin jama'a da kuma yin ƙoƙarin yin sulhu tsakankanin mutane kafin matsala ta yi girma ta lalace, da ikon Allah za a samu zaman lafiya mai ɗorewa a cikin ƙasa.
To a matsayinka na matashi, wani saƙo kake da shi ga 'yan uwanka matasa, musamman waɗanda ake amfani da su wato wajen tayar da rikici ko kuma yaɗa ƙiyayya a kafafen sada zumunta?
Eh to, kamar yadda na faɗi a baya a cikin jawabina, na faɗi kan cewa kar mu bari generation ɗinmu ya lalace ko kuma a ɓata mashi suna da cewa mun ƙware wurin tayar da zaune tsaye. Mu zamana mutane masu hankali da ilimi kuma mu yi amfani da shi, musamman matasa, saboda matasa su ne suke da damar da za su iya kawo dukkanin ci gaba, kuma su suke da damar da za su iya kawo matsala a cikin al'umma. To in muka ɗauki hanyoyin da za mu iya daidaita tsakankaninmu, sunan generation ɗinmu da tarihinmu ba zai lalace ba ga idon duniya.
To yanzu da aka baka wannan lambar yabo ta Peace Ambassador, wani sabon alƙawari za ka ɗauka ga al'umma, kuma me kake gani za ka yi domin ka samu ci gaba kuma a samu ci gaba daga gare ka nan gaba?
To babban abin da zan ɗauka shine wato adalci da gaskiya da kuma ƙoƙarin yaƙi tuƙuru da sadaukar da rayuwata da lokacina da dukiyata wurin ganin cewa na ƙwato ma mai rauni haƙƙin shi wurin azzalumi. Wannan shine babban maƙasudin wannan aiki, kuma yanzu muka sa ƙafa za mu tashi tsayin daka mu ga cewa Najeriya an samar da adalci da gaskiya. Babu wani ɗan ƙasa da ya fi wani ɗan ƙasa zama ɗan ƙasa, dukkaninmu muna da haƙƙi ɗaya, muna da ‘yanci ɗaya, kuma muna da murya ɗaya. Da ikon Allah zan zama murya ga waɗanda ba su da murya.
Wasu suna ganin kamar cewa irin wannan lambar yabo da ake badawa, mutum ne ke zama ya haɗa abin shi saboda ya samu wato ɗaukaka a cikin al'umma. To kai a naka ɓangaren kana ganin cancanta ne ta sa aka baka wannan lambar yabo, ko kuma dai kai ma ka bi abin da mutanen nan suke faɗi ne?
A to, lokacin da wannan lamba ta zo ni ban ma san da za ta zo ba. Lokacin da ake ƙoƙarin karrama ni ta wannan hanya, ban san da cewa zan samu wannan karramawa ba. Kuma kamar yadda kike gani, ƙasashen duniya daban-daban sun shigo, wasu sun zo zahiri, wasu kuma sun zo akan kafafen wato intanet, inda suka yi bayani tsayayye cikakke, so da aka ɗauki aƙalla shekara ɗaya ana bincike A kaina ganin cewa na cancanta in zama wakilin da zan iya wato gwagwarmaya akan haƙƙin talakawa da Najeriya da gaskiya da adalci ko ban cancanta ba kafin wannan abu ya kasance. Wannan abu an ɗauki wato aƙalla shekara ɗaya, jagororin duniya da wato masu ruwa da tsaki suna bincike a kaina da ganin cewa gwagwarmayar da nake yi, shin ina yin ta ne akan gaskiya ko ina yin ta ne don wani abun duniya? Kuma na san masu saurare da kallon mu za su iya zama alƙalai akan wannan bayani.
DW Hausa, Hausa, Hausa.